بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan yammaci mai albarka cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a wannan zama namu. Allah ya sa ya zamanto shine sanadiyar tsiranmu gobe alƙiyama. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, har yanzu cikin wannan tafsiri mai albarka da muke, muna cikin suratul Baqara, wanda mun faro daga farkon sura, yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jero mana siffofi na waɗanda suka yi imani da shi, mumine masu tsoron Allah. Shine suna imani da gaibu, su tsaye da sallah, sa'annan su ciyar daga abin da Allah subhanahu wata'ala ya azurta su, suna imani da abin da Allah ya sauka zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma suna imani da abin da aka saukar kafin sa, sa'annan suna masu sakankancewa da ranar alkiyama, suna masu imani da shi. Bayan Allah ya yi mana bayanin su, sai Allah kuma ya faɗi sakamakon su. Allah ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim. Allah ya ce wa'yancan su ne suke kan shiriya daga Ubangijinsu, wa ula'ika humul muflihun. Haka wa'yancan su ne kubutattu ranar alkiyama waɗanda suka rabauta. Sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya koma bayani dangane da waɗanda suke kafirai. Shine ayoyin da malam ya karanta: innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Har dai zuwa ƙarshen abin da malam ya karanto. Wato wannan sura mai albarka ta fara da kashe-kashen mutane ne gida uku. Kashi na farko su ne muminai, an gane, su ne almu'minun al-khullas, muminai tsantsa waɗanda suka yi imani da Allah. Kashi na biyu su ne alkafirun al-khullas, tsantsar kafirai wanda ba su yi imani da Allah ba. Kaso na uku su ne almu'minuna bi alsinatihim duna qulubihim, waɗanda suka yi imani da bakunansu da harasansu, amma ba a zuciya ba, ba su imani a zuciya ba, su ne munafikai. Wanda Allah ya fara da at-tayyib, wato wanda yake daddada nagari mai kyau kenan, shine mumini. Sa'annan sai Allah ya biyanta da al-khabith, wato wanda yake mai datti, shine kafiri tsantsa. Sai kuma al-akhbas, wanda al-akhbas shine mafi datti, an gane, wanda su ne munafukai kenan, an gane, su ne munafukai. Shi yasa zaka ji sakamakon su Allah ya ce suna rufin ƙasa na jahannama, innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajida lahum nasira, saboda sun fi kafirai illa. Sai Allah subhanahu wata'ala yake gaya wa Annabi Muhammad domin rarrashi, Wannan ba hanzari Allah ke bawa waɗanda ba su imani ba, a'a, yana rarrashin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce innal ladhina kafaru, lallai waɗanda suka kafirce wa Allah, sawa'un alaihim, duk ɗaya ne gare su, a anzartahum, shin ka gargaɗe su, am lam tunzirhum, ko kuma baka gargaɗe su ba, la yu'minun, ba za dai su imani ba, shine sakamakon. An gane? Wato waɗanda suke kafirai, waɗanda sun riga sun san gaskiya ba su yi aiki da ita ba, to su waɗannan kai musu wa'azi ko kai musu wa'azi, sun riga sun yi zaɓi. An gane, sun yi imani da kafircinsu amma ba da Allah ba. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin wata ayar, Allah ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azabul alim, hatta yarawul azabal alim. Allah ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun, lalle waɗannan wanda kalmar Ubangijinka ta tabbata gare su ba za su yi imani ba, walau ja'atuhum kullu ayatin, koda a ce kowace aya ta zo musu. Aya in ma dai ta zamanto aya wacce ake iya gani, an gane, aya kauniya, in ma kuma ta zamanto aya wacce ake karantawa wahayi. To Allah subhanahu wata'ala ya ce walau ja'atuhum kullu ayatin, koda a ce dukkanin wata aya, abu da ke sawa ai imani zai zo musu, ba za su imani ba hatta yarahul azab alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ke faɗi a cikin wata ayar, afaman haqqa alaihi kalimatu al'azabi afa anta tunqidhu man fin nar. An gane, shin yanzu wanda kalma ta azaba ta kyankyanta a kansa, shin yanzu kai zaka tsamo wanda ke cikin wuta bayan ya shiga ba shi da imani, bai yi imani da Allah ba? To kaga shine nan ma Allah ke bayanin su cewa innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafircewa Allah, sawa'un alaihim, duk ɗaya ne gare su, a anzartahum, shin ka gargaɗe su, am lan tunzirhum, ko kuma baka yi musu gargaɗi ba, la yu'minun, ba za su imani ba. Kamar an tambayi Allah me yasa ba za su imani ba, sai Allah ya faɗi dalili, sababi. Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim, Allah ya yi rufi akan zukatansu, ya yi yimki akan zukatansu, wa ala sam'ihim, hakan nan ya sanya rufi akan jinsu, an gane, akan zuciyarsu, ta yanda babu wani alkhairi da zai sadu zuwa gare ta, ko kuma wani alkhairi ya fito zuwa gare ta. Shine khatamallahu ala qulubihim. Dan duk abin da aka rufe shi, to ba za a iya sa wani abu a ciki ba, sa'annan kuma abin da yake ciki ba zai iya fitowa ba. To wannan waɗanda suke kafirai kenan. An gane, khatamallahu ala qulubihim, Allah ya yimki akan zukatansu, ya rufi akan zukatansu, wa ala sam'ihim, hakan nan kuma ya sanya rufi akan jinsu, idan za su ji ba za su ji gaskiya su yi aiki da ita ba. Wa ala absarihim ghishawa, sa'annan kuma Allah ya sanya rufi dai, an gane, yana akan gannansu, wanda idan za su gani ba za su ga gaskiya su yi aiki da ita ba. Allah ya ce walahum azabun azim, sa'annan kuma azaba mai girma ta tabbata gare su. Wato nan malama suka ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, wato wannan ya nuna zukata ashe su ne masu karɓar saƙo. An gane, zukata su ne masu karɓar saƙo. Shi yasa a wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba wai gannai ba ne wa'annan suke makancewa. An gane, Allah ya ce walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, wato zukata ne waɗanda suke cikin ƙiraza su ne suke makancewa. Fa innaha la ta'mal absar ko Haka Allah ya ce ba wai wa'annan gannai su ne suke makancewa ba mutum ya kasa imani da Allah. Walakin ta'amal qulubul lati fi sudur. An gane, zukata waɗanda suke kira za su ne suke makancewa. Kenan wannan ayat ta nuna cewa ashe zuciya ita ce mai karɓar saƙo. An gane? Shi yasa Bahaushe ke cewa wai hankali baya gani. An gane? Shi yasa haka idan mutum zuciyarsa ta gyaru, to sai kaga duk jikinsa ya gyaru, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayani cewa ala inna fil jasadi mudghah, idza salahat salaha al jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku saurara, lalle a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru to duk jiki ya gyaru, haka in ta ɓaci dukkanin jiki ya ɓaci. Shi yasa zaka gani haka zukata ce take samun nutsuwa yayin ambatan Allah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Zuciya ita ce mafi muhimmanci a jikin mutum. An gane? Dan yanzu da mutum ba zai imani da Allah ba, kaga zuciyarsa ba ta da lafiya kenan. Amma Allah ya bashi lafiyar jiki, Allah ya azurta shi, ya bashi wadata, ga lafiya, ƙila Allah ya yi masa ƙira na dukkanin wanda ya kalle shi zai yi sha'awarsa. Amma kuma idan bai yi imani da Allah ba, ba shi da lafiya, shine mafi illa. Kuma duk wannan lafiyar nan da ka gani ta zahiri ba ita ce lafiya ba. An gane? Don wannan ba za ta amfane shi a wata rayuwar ba, sai dai iyaka wannan rayuwar. Kuma wannan rayuwar ba ta da tabbas, wacce take da tabbas ita ce lahira, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ke cewa walla akhiratu khairun wa abqa. An gane? Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ke cewa khatamallahu ala qulubihim, Allah ya yi rufi ne akan zukatansu, wa ala sam'ihim, haka Allah ya yi rufi akan jinsu. Kenan idan za su ji ba za su ji alkhairi ba. An gane? Haka zuciyarsu alkhairi ba zai sadu zuwa gare ta ba, sa'annan alkhairi kuma ba zai fito ba. To wannan malaman suka ce shin wannan haka kawai Allah subhanahu wata'ala ya yi rufi ga zukatansu ko akwai sababi? Allah ya yi bayani akwai sababi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi a cikin wata ayar. Allah ce falan ma zagu azaga Allahu qulubahum, yayin da suka karkace su, to sai Allah subhanahu wata'ala ya karkatar da zukatansu. Haka kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi a wata ayar, fabima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya. Kaga sakamakon aikin da suka yi kenan. Shi yasa Allah ya yi rufi ga zukatansu ne saboda sanadiyyar karkacewa da suka yi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya rufe zukatansu sun tunda sun riga sun zaɓi kafirci akan imani. Daidai nan malama suka ce faɗin Allah subhanahu wata'ala khatamallahu ala qulubi, wannan wawun ɗin shin wato wawul atafi ce, atifa ce, ko kuma istinafiya ce? Wato kamar atifa, kamar khatamallahu ala qulubihim, alkhatamu ɗin da Allah yayi rufi shi ma shine yayi wa ala sam'ihim ɗin da Allah ya ce cewa Allah ya sanya rufi akan zukatansu, to wannan rufin ne shi ma Allah ya sanya akan jinsu. Nan malama suka ce eh, wannan adafi ne akan wancan. An gane? Amma ɗaya wawun ɗin wa ala absarihim ghishawa, wannan wawun ɗin isti'nafiya ce kenan, wannan wata jimla ce. An gane? Jimla ce ba irin waccan ba. Shi yasa to idan aka tafi a haka, sakamakon shi ne cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi rufi ne akan zukatansu da kuma jinsu, amma kuma akan ganinsu sai Allah ya sanya yana. An gane? Shi ma wani rufi ne sai Allah ya sanya, kuma haka Allah ya yi bayanin haka a wata ayar, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ke cewa afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin, sai Allah ya ce wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi Sai Allah ya ce waja'ala ala basrihi ghishawa. Kaga kenan wannan rufin kenan akan zukatansu ne da kuma jinsu. Kamar yadda Allah ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Shin baka gani ba wanda ya riƙe abun bautansa shine son zuciyarsa? Wa adallahu Allahu ala ilmi. Allah subhanahu wata'ala ya batar da shi akan ilimi. Sai Allah ya ce wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi. Kaga kenan khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim kenan. Nan ma sai Allah ya ce wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi. Allah ya sanya rufi akan jinsa da kuma zuciyarsa. Sai kuma Allah ya ce waja'ala ala basrihi ghishawa. Sai kuma Allah ya sanya wato rufi akan ganinsa kenan, idan zai gani ba zai ga gaskiya ba kuma yayi aiki da ita. To wannan shine. Sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bayani. Allah ya ce wa minan nasi. Wannan kenan Allah ya yi bayani akan waɗanda suke alkafirun alkhullas kenan. An gane kafirai tsantsa. Kamar yadda a baya Allah subhanahu wataala ya yi bayani akan almu'minun alkhullas ko akan mu'minai tsantsa, kuma ya faɗi siffofinsu. Sai Allah ya ce mai wa minan nasi.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, ai min ba'din nasi kenan. An gane, daga wani shashi na mutane, daga cikin mutane mai yaqulu, akwai masu cewa amanna billahi, mun yi imani da Allah, da bakunansu suke faɗin haka. Wa bil akhir wa bil yawmil akhir, hakan nan mun yi imani da ranar lahira. Sai Allah ya ce wa ma hum bi mu'minin. Allah ya ce su ɗin ba mu'minai ba ne. Kaga wato kenan wa'annan ba sa can, ba sa can baya ko ba sa cikin muminai da Allah ya fara bayani, sa'annan kuma ba sa cikin kafirai da yanzu muka gama bayanin su. Shi yasa a wata ayar Allah sai ce, sai ya kirawo su da cewa muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Su suna tsaka tsaki ne, ba sa cikin wa'annan, sa'annan ba sa cikin wa'ancan. An gane, su ne kafirai. Allah ya ce to wa minan nasu, daga cikin mutane, mai yaqulu amanna billahi, akwai masu cewa mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, haka kuma mun yi imani da ranar lahira. Allah ya ce wa ma hum bimu'minin, su din ba mu'mine ba ne. Yukhadi'una Allah, suna ha'intar Allah a ganin su kenan yanda suke. Wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani, suna ha'inta su ta yadda suke bayyana saɓanin abin da ke cikin zuciyoyinsu. Suna bayyana abin da su mumine suka yi zaton cewa waɗannan ai suna tare da mu, tunda sun furta kalmar shahada mu ma mun furta, sun yi sallah a zahiri mu ma mun yi sallah a zahiri, ƙila sun yi wani alkhairi mu ma mun yi a zahiri, duk ana gani, amma babu Allah a cikin zukatansu. Kaga shi yasa yukhadi'una Allah, suna ha'intar Allah, walladina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani. Allah ya ce wa ma yakhda'una, ba kowa suke ha'inta ba illa anfusahum, face kawukansu, wahum la illa anfusahum wa ma yash'urun. Allah ya ce su din ba su san haka ba. An gane, yukhadi'una Allah, suna ha'intar Allah, wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani, wa ma yakhda'una, ba kowa suke ha'inta ba illa anfusahum, face kawukansu, Wa ma yash'urun, su ɗin ba su san haka ba. Allah ya ce fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai rashin lafiya, akwai jinya. Fazadahumullahu marada, sai Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu wani rashin lafiyar. Kaga falan ma zagu kenan, azaga Allahu qulubahum. Haka ayar da muka karanta ɗazu, fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. To kaga haka Allah ya ce fi qulubihim maradun, a nan ma a cikin zukatansu akwai rashin lafiya. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu wani rashin lafiyar. Allah ya ce walahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su, bima kanu yakribun, sakamakon abin da suka kasance suna yi na ƙarya. An gane kenan, suna ƙarya su faɗi imani a harshe amma a zuciyarsu babu wannan imani. To haka sakamakon abin da suke yi, azaba mai raɗaɗi ya tabbata gare su saboda sababin ƙaryar da suke yi. An gane. To kaga wannan ma kamar yadda nan muka yi bayani cewa wannan shine sababin da ya sa Allah subhanahu wata'ala ya sanya yimƙi akan zukatansu, Allah ya rufe. Dan a nan gashi Allah ya yi mana bayani sababin shine fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu ne akwai rashin lafiya. Fazadahumullahu maradan, sai Allah ya ƙara musu wani rashin lafiya. Kaga wannan wa minan nasi, kamar yadda muka yi bayani, munafukai ne. Allah subhanahu wata'ala bai ambace su a nan ƙarara ba, amma haka Allah ya ambace su a cikin suratul Tauba. Allah ya ce wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun. Allah ya ce wa min ahli al-madina maradu 'ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Kaga Allah ya ce daga cikin waɗanda suke gefen ku nan waɗanda suke zaune a karkara, an gane, nan waɗanda suke gefen ku min al-a'rabi munafiqun, Allah ya ce akwai munafikai. Allah ya ce wa min ahlil Madina, haka ma daga cikin mutanen Madina su ma akwai munafikai daga ciki. To Allah subhanahu wata'ala ya faɗi siffofinsu. An gane, shi munafiki shine wanda zai yi wa mutum mu'amalar saɓanin abin da ke zuciyarsa. An gane. Haka kuma akwai munafunci babba, akwai ƙarami. Wannan Allah yana magana ne dangane da munafukai, manyan munafukai. Kuma shine faɗin Allah innal munafiqina fi darkil asfali minan nari walan tajid lahum nasira. Ba shi daga cikin ayatul munafiqi salas: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atumina khana. An gane, ba shine a nan ba. Wannan annifaqu li'tiqadi ne, munafunci ne na ƙuduri na imani. Wannan kafirci ne tsantsa. An gane, kafirci ne tsantsa, mutum ya bayyana imani a harshensa amma zuciyarsa ba Allah. Wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah duk ya tsinkayar da su ga Allah ya tsinkayar da shi ga waɗannan munafukai, ya san kowa daga ciki. Har ma waɗansu sahabbai suka ringa cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama to a kakkashe su mana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, so yanzu kuke yi mutane su ringa cewa ai Muhammad yana kashe abokansa, tunda abin da suke bayyanawa a zahiri suna tare da manzon Allah, haka kuma kowa yake musu kallo cewa gashi suna tare da Annabi Muhammad. To kaga yanzu in Annabi Muhammad ya kashe su, to abin da jama'a za su ce shine sahabbansa ma waɗanda suka yi imani da shi ma kashe su yake, saboda su ɗin ba su san meye a cikin zuciyoyinsu ba, amma Allah subhanahu wata'ala ya sani. Shi yasa idan suka zo sai su ce sun yi imani. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Idan munafikai suka zo za su ce muna shaidawa lalle kai manzon Allah ne. Allah ya ce Allah dai ya san kai manzansa ne, kuma Allah na shaida akan cewa lallai munafukai ƙarya suke.
To kaga wannan shine annifaqul i'tiqadi, shine kuma annifaqul akbar. Wannan kafirci ne, mai shi ba musulmi ba ne. Haka ma ta wani fannin gwara kafiri wanda ya bayyana ƙiyayyarsa zahiri kasan baya tare da kai, don wannan in ya raɓo ka ba za ka yadda ka saki jiki da shi ba, don ka san ba masoyinka ba ne. Amma wanda ya raɓo ka yana jikinka, yana bayyanawa yana tare da kai, wannan sai ya fi ma illa, saboda shi zai ringa yaƙarka ne ta ƙarƙashin ƙasa. Duk wani sirrinka zai ɗauka ya fitar, sirrin da ba za ka iya bayyanawa a gaban wancan ba za ka bayyana a gare shi, dan ai a zatanka cewa shi ma yana tare da kai. To sirrin kuma da ka ƙi bayyanawa a gaban wancan wanda shi kasan baya tare da kai, shi ɗin shi zai ɗauka ya je ya kai wa wancan. Shi yasa munafunci ba ƙaramar illa ba ne. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. To kaga wannan munafuncin munafunci ne tsantsa, kuma shine babban munafunci, wannan kafirci. Amma cewa in mutum zai yi magana yayi ƙarya, wannan alama ne na munafunci, ƙaramin munafunci. An gane, shine annifaqul asghar kenan, shine annifaqul amali, munafunci na aiki, dan ba a zuciya shi yake ba. Inda ya shiga zuciya to me shi ya zama kafiri kenan. An gane. Sa'annan kuma zaka ga shi wancan munafuncin ba ya ta'allaku ba ne da abin addini, ko ya ta'allaku ne da abubuwa na duniya. Dan inda mutum zai yi irin wannan, ya faɗi abin da yake ba haka ba a zuciyarsa kuma akan addini, wannan ya zamanto shi ma babban munafiki kenan. An gane, ƙila wannan ka samu mai shi ya ɗau waya nan, musamman ma a yanzu za ka yi mutum ƙiri-ƙiri a gabanka yana ƙarya, sai ce eh gani nan ina kasuwar, eh, amma kuma yana nan yana sallah. Allah sai ce ai eh ai gani nan ina nan, eh ai na je shagon ina cikin kasuwa, kuma baya kasuwar. Kaga ƙarya yayi, gwara ma ka faɗi gaskiya. Nan na ga ya ce yana ta dariya, ko dai ya ji an saba yi ne. To eh Allah ya shirye mu duk gaba ɗaya. Eh Allah kuma ya tsare mu, Allah ya ba mu ikon gyara halayen mu, amma dai ba daidai ba ne. Wannan yana daga cikin alama na wannan na munafunci, shine idza haddasa kadhaba. An gane, idan yayi magana to sai ya ƙarya. Yana can sai ya ce ai yana can, yana can sai ya ce ai yana nan. An gane. Sa'an nan kuma wa iza wa'ada akhlafa, idan kuma yayi alƙawari sai ya saba. In yayi alƙawari sai ya saba. Sabawa kila mutum yayi iyaka yin sa, fattaqullaha mastata'tum. An gane, kai iyaka yinka ka cika alƙawari, Allah bai yadda ba, to kaga wannan Allah ba zai kama ka da wannan laifi ba. An gane, saboda ka'idar wa ma tasha'una illa ay yasha Allah. Amma kayi alƙawari, ƙila musamman alƙawarin da aka fi saɓawa, alƙawarin kuɗi. Alƙawarin kuɗi an fi saɓa shi. Nan zaka ga mai shi zai ce ai a gobe gobe zai baka, in baka yi wasa ba ya zama bashi. To kaga bai kamata a ce mutum musulmi ya ringa ai haka ba. Akwai jiya jiyan nan na je banki, akwai wani bawan Allah da zan tura masa, da yake akwai bayan Allah da suke ɗaukar nauyi suke ciyarwa. Duk dai da yake mun ga nan masallacin cikin ikon Allah wannan shekarar an yi ko wannan shekarar an yi a nan
Ana kawowa take away ne.
Ciyarwa. Eh? Okay. Okay, Allah ya saka da alkhairi. Dan da har nake nan tunanin ma to ko da ma nan ma muka kashi. Dan bana dan ganin dan wannan din ana yi. To akwai bawan Allah din da shi nake dorawa. Tun jiya na je in tura masa. Na je na cike a banki aka yi komai, har na ma ji alert ma gashi an ma cire. Wai ashe wai da aka cire da suka ɗebe su kawai sai kuma wai suka damun da su. To sai yau ai da na ji, saboda ka san harka nan na wannan, sai na yi waya na kiransa don ya tabbatar jiyan ma na je.
Shine sai na bawa shi wannan din, shi mai turawa, sai ya yi masa bayani, ya ce to eh jiya an tura, gaskiya ya nuna ya tafi don wannan, amma yanzu tsaya in ƙara dubawa. Da ya duba sai ya ga wai ashe bayan sun cire kuma sai suka damun da shi. To a take sai ya turo da wani account ɗin, sai aka tura masa ta shi. To eh a dai yanzu dai sun dai ɗebe, amma ban sani ba to ko sun je can ko basu wannan ba, saboda kaga haka ya ce to shi ma malam ƙarya yake. A ai harka ai na kuɗi wallahi ba a ta wai wannan malami ne ko wannan ustazi ne, wallahi sai dai wanda Allah ya tsere. Eh sai dai wanda Allah ya tsare. In dai abu ne na kuɗi, kaga kuɗi da kuɗi da mace, eh to in baka yi taka tsantsan ba wannan, eh ba nan baka cewa tsaya ka ɗan jarraba, ka ce wai ka ɗan nemi ka saba, an gane ko a baka ka ce a tsaya in ɗauka in yi amfani da suna mayar. Kana haka in baka yi wasa ba to shi ɗan ya yi ma wannan ya ake cewa tarko. Haka harka nan na mata, kakka ce a ai kai ustazi ne, ai kai kana tsoron Allah, kawai shikenan ka tsayar da yarinyan mutane. Eh dan kila sanda zaka fada ma kai karan kanka ma baka san komai ba. Eh dan shedan shi haka yake, shi yasa Allah ya ce wala taqrabu zina. Allah ya ce kada ma kuma ya hanyar nan ne hanyar, to kada kuma ba hanyar. Kaga bai ce kakku ba, kada ma kuma kusanci hanyar. Dan idan an je to wai ba magana cewa wannan malami ba ne wannan wai kaza ake, a'a haka shi ma harka shi ma na kuɗi, duk yanda zaka yi ƙoƙari, musamman ma wanda yake da alaƙa da addini, musamman wanda yake da alaƙa da addini. Shi yasa ake cewa akhlaqud da'i hayya. Dan duk wani abu da zaka yi ka tsare mutuncinka, to ba iya mutuncinka kai ƙoƙari ka kiyaye ba. Na farko ka tsare mutuncin addini. Dan duk yanda a ce ina malami ni na saba, kai ma kana malami ka saba, kai ma kana malami ka saba, ko ni ina almajiri na saba, dan kila ai wani ce to ya ce shi ma ai malami ne, to ina ɗalibi sai na saba, kai ma kana ɗalibi ka saba, ko shi yana malami ya saba, shi ma yana malami ya saba, to yanzu ai sai a ce ai masu addinin nan duk haka suke. Eh kaga yanzu ka cutar da kanka, ka cutar da ɗan uwanka, ka cutar da addini. Haka yanzu a maimakon a ringa amincewa da masu addini sai a ƙi amincewa da su, a ce ai duk haka suke. Ƙila kuma wani fashi ya saba, saba wanda za ka yi guda ɗaya ne a cikin 10 wanda yake yi, amma da za ka yi wannan guda ɗayan yanzu shi duk zai daina kallon nasa, duk zai daina kallon nasa. Ai kamar yadda muka kakkaranta ne a cikin wannan da muke yi ko na wannan bawan Allah nan da nan suka yi masa sharri ai yayi lalata da wata ko ba ana zuwa ba aka je kaji aka rushe masa bukkar tasa, nan kawai aka yi masa ɗauri haka aka cakumo shi aka zo da shi. Nan ne nan zaka ga ana ai dama haka, ai daman wayannan ustaza aka suke. To kaga shi yasa kai ƙoƙari ka kiyaye, eh kai ƙoƙari ka tsare, eh sai dai Allah ya tsare mu. Na'am.
Irin wannan aya ta faru wani almajiri.
Eh
Wuri guda muka karatu da shi. To sai ya shiga irin wannan harkar ta ruƙiya.
eh
Sai malamin na ce da yawa ka hattara da ni ban ce ba ka ba amma ka hattara da saboda ana yawan tura mata.
okay. Okay, a waƙa nan ya faru ga wani bawan Allah.
Ta ruƙiya malam. To sai ya kasance ya yi suna ga abin.
Eh
Sai aka ɗauke shi wani ƙauye ba sai aka kai.
eh a ya fitar da aljanu a can, shi ya saba fitar da aljanu.
Aka yi ko dai masassara ce ta taso ne sai aka yi.
Eh
To a ƙarshe dai dukan malam aka tuna da wani ɗaki kila da duka tsawo ba.
eh
Sai kayan na yake shi kuma. Wallahi malam sai ka haka da kafa da kuma cikin ɗakin.
eh
Shi yana can. To mace in ta zo ta shiga. To ko da wasu sun zo sai a ce to su koma kan zanna sai an ƙare.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma wallahi malam abin nan ƙarshe zama mai matsala. Kowa ya daina.
Inna lillahi wa inna ilaihi kaji ko
Wallahi kuma malam gaba na malam
kuma ba shi da wani hujja da zai ci zai kawo, kila bai yi ba ma zai ce ai za a ce an yi. A to wallahi akwai wanda ni na ji an gaya mun, da ni na ɗauka wallahi yayi ya aikata, Da na ɗauka irin wannan shi ma ustazi ne yana fitar da aljanu, shi ma nan wa'yansu suka yi masa target. To nan kuma daman irin malamin nan ne, nan akwai waɗanda suke jin haushinsa. Aka ce wallahi suka yi kiransa har ɗakin ai wata mata, suka tuɓe shi zigidirfa, nan suka yi masa bidiyo. To amma Allah shi ya san sharri ne, ko Allah shi ya san sharri ne. Amma yanzu kaga mutum a ɗakin mata aure a tuɓe, kuma gashi an yi masa bidiyo, ai yaya zaka ce ai wai ai an masa wai kaza kaza an masa kaza? Ai kawai irin wannan sai dai Allah ya fitar da mutum. Eh, amma dai a nan dai ka gamsar da al'umma cewa wai a'a, wai kai ɗin wai an shirya ma ne. Nan akwai wanda shi ya san shi amininsa ne. Dan na ga abin sai nake tambaya, sai yake cewa wallahi sharri ne. Ai ya ce amini na ne. Ai ya ce wallahi haka suka shirya masa, sai da ya shiga kattai aka samu kattai suka tuɓe shi, ashe duk sun ɓuɓɓuya. Nan haka suka bankare shi suka tuɓe shi zigidir. Nan gashi suka yi masa bidiyo cewa ai gashi an kama shi. To a yanzu irin wannan in ba Allah ba ai baka da wannan ɗin. Eh, dan ba kowa ne zai gamsu ba. Amma da yake shi Allah shine alimul ghaibi wash shahada, shi ya san me ai ya faru. Shi yasa irin wannan ka ce wai ko cire aljanu ko wannan a ringa kama mata a wannan nan, na farko ma in ma za ka yi ma ya ma zamanto dole ne. To ƙaninta ko mijinta ko wani nata su ringa zuwa tare. An gane, mijin ya kama ta ya riƙe, kai dama ai ka miƙa hannunka ko wanda dama waye a ya sa ka kai, kai wa ya kai ka ƙarƙari, abin da aka saka shine kai karatu, ƙarƙari kenan. Amma ka miƙa hannu ka taɓa ta ko a riƙe ina, daman wannan kai ne aikaka wannan ɗin kanka. To amma sai ka ga wani wai ruƙiya zai yi, amma yana taɓa musu yarinya, shi yake kawo mota nan, shi yake dafa mata kai, shi yake kaza. Nan a haka ko kaga an samu mutum ɗaya shine zai kama ta. Nan sai kaga yarinyar ta fincike, ƙila daman kayan da ta sa ba wa'insu kaya ba ne, ƙila sai kaga ta fidda abin da bai kamata ba. Shi wannan shi yasa zaka ga wa'insu suna sukan abin. Shi yasa zaka ga wa'insu suna sukan abin, dan irin abin da ake na ɓarna a ciki. Nan ko aika mutum yana yin magana nan yana hira da su, ai kaza kaza, wani har yana ma gaya masa yayi abu kaza, to wannan waye saka, to waye ya saka wannan? Ko ya ce ai tsaya ya ba su addinin musulunci, ku ɗin wane ne, ku kafare ne ko kaza kaza, wai ai yana hira da su, wai yana yin magana da su, eh ku ɗin wai kaza kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, kun je kaza, kun je kaza, to duk wannan waye saka? Kawai cewa aka yi kai ka yi wannan, ka karanta alqur'ani ga me shi saboda Allah ya warkar da shi, shikenan kawai abin da aka wannan. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. To nan kaga wannan shine wayan da nan muke bayani cewa munafunci na zuciya shine babban munafunci, kuma wannan kafirci, an gane kafirci. Ina ganin za mu tsaya nan sai mu karanta sharhi kenan ko? Sai mu karanta sharhi. Mun tsaya a faɗin Allah subhanahu wata'ala fi qulubihim maradun. Allah ya ce a cikin zukatansu akwai rashin lafiya, akwai jinya. Allah ya ce fazadahumullahu marada, sai Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu rashin lafiya din. Walahum azabun alimun, Allah ya ce suna da azaba mai raɗaɗi bima kanu yakzibun, sakamakon abin da suka kasance suna yi na ƙarya. Gashi can a farkon shafi ko malam ya ce walamma bayyana Allahu sifatil mu'minina almuttaqina. Malam ya ce walamma bayyana Allahu sifatil mu'minina, walamma bayyana Allahu sifatil mu'minina, yayin da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana siffofin mu'minai almuttaqina, masu taƙawa, masu jin tsoron Allah.
Alladhina salaha zahiruhum wa batinuhum, alladhina salaha zahiruhum wa batinuhum, wanda zahirinsu da baɗininsu ya kyautatu ya gyaru kenan. An gane shine walamma bayyana Allahu sifatil mu'minina almuttaqina, yayin da Allah subhanahu wata'ala yayi bayanin siffofin mu'minai waɗanda suke tsoronsa kuma, alladhina salaha zahiruhum wa batinuhum, waɗanda zahirinsu da baɗininsu ya gyaru. Zakara sifati ta'ifatin minal kafirina, sai Allah subhanahu wata'ala ya ambaci siffofi na wata jama'a daga cikin kafirai, alladhina fasada zahiruhum wa batinuhum, waɗanda su zahirin nasu da batinin nasu duk ya ɓaci. Faqala, sai Allah ya ce, gashi nan ba na shida kenan, innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika bi adamil imani mustamirruna ala dalalihim wa inadihim fa inzaruka lahum wa adamuhu sawa. Malam ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatullahi, lalle waɗannan wanda kalmar Allah ta tabbata gare su, ta ƙyanƙyanta gare su, bi adamil imani, da rashin imani, mustamirruna, masu shuɗewa ne, masu ci gaba ne, ala dalalihim, akan ɓatansu, wa inadihim, da kuma wato ƙeƙashewar zukatansu da kuma taurin kansu. Fa inzaruka lahum, gargaɗinka gare su, wa adamuhu, da rashinsa, sawa, duk ɗaya ne. An gane kenan nan waɗanda suka ƙeƙashe zukatansu, masu taurin kai, an gane shine inad, masu taurin kai, wato su sun zaɓi su mutu a kafirai. To su waɗannan duk ɗaya ne, ka gargaɗe su ko baka gargaɗe su ba, wannan duk ɗaya ne. Shine innal ladina haqqat alaihim kalimatullahi, lalle wa'annan waɗanda kalmar Allah ta ƙyanƙyanta ta tabbata gare su, bi adamil imani, da rashin imani, mustamirruna ala dalalihim, masu shuɗewa ne akan ɓatansu, wa inadihim, da kuma taurin kansu. Fa inzaruka lahum, gargaɗinka gare su, wa adamuhu, da rashin sa, sawa, duk ɗaya ne. Sai namba na nawa? Namba na bakwai. Malam ya ce li anna Allah taba'a ala qulubihim, saboda Allah subhanahu wa ta'ala taba'a ala qulubihim, yayi rufi akan zukatansu. Fa aghlaqaha, sai Allah ya kulle su zukatan nasu kenan, alama fiha min batinin, alama fiha min batilin, akan abin da yake cikin zukatan na bata. An gane dama akwai bata kenan a ciki, sai Allah subhanahu wataala ya dada musu. Wa taba'a ala sam'ihim, kuma Allah ya yi rufi akan jinsu. Fala yasma'una al-haqqa, ba za su ji gaskiya ba, sama'a qabulin, ji na karɓa, wan qiyadin, da kuma na jawuwa kenan, su sallama su jawo zuwa ga abin da Allah ɗin ya faɗi. Waja'ala ala absarihim ghita'an, sa'annan Allah ya sanya rufi akan gannansu, fala yubsiruna al-haqqa, ba su ga gaskiya ba, ma'a huduhihi, tare da bayyanarsa. Walahum fil akhirati azabun azim, sa'annan ranar alkiyama suna da azaba mai girma. Ba ƙara maimaita nan, li'anna Allah, saboda Allah taba'a ala qulubihim, yayi rufi ne akan zukatansu. Fa aghlaqaha, sai Allah ya rufe su zukatan kenan, alama fiha, akan abin da yake cikin zukatan, min batilin, na bata. Wa taba ala sam'ihim, kuma yayi rufi akan jinsu. Fala yasma'una alhaqa, ba sa jin gaskiya, sama'a qabulin, ji na karɓa, wan qiyadin, da kuma jawuwa. Waja'ala ala absarihim ghita'an, sa'annan Allah ya sanya murfi akan gannansu. Fala yubsiruna alhaqa, malam yace bara su ga gaskiya ba, ma'a huduhihi, tare da bayyanarsa qarara, duk da ya bayyana bara su ga wannan gaskiyar ba. Walahum fil akhirati azabun azim, sa'annan ranar alkiyama suna da azaba mai girma. Malam yace walamma bayyana Allahu sifatil kafirina, yayin da Allah subhanahu wata'ala yayi bayanin siffofin kafirai, alladhina fasada zahiruhum wa batinuhum, Waɗanda zahirinsu da baɗininsu ya ɓaci. Bayyana sifatil munafiqina, sai Allah ya bayyana siffofi na munafikai. Alladhina fasada batinuhum, waɗanda baɗininsu ya ɓaci shine zukatansu. Wa salaha zahiruhum, amma zahirinsa wannan zahirinsu ya gyaru. Fi ma yabdu lin nasu, shi ma cikin abin da ke bayyana ga mutane. An gane, zahirinsu ya gyaru cikin abin da ke bayyana ga mutane. An gane, shine faɗin malam, walamma bayyana Allahu sifatil kafirina, walamma bayyana Allahu sifatil kafirina, yayin da Allah ya bayyana siffofin kafirai, alladhina fasada zahiruhum wa batinuhum, waɗanda zahirinsu da baɗininsu ya ɓaci. Bayyana sifatil munafiqina, sai ya bayyana siffofi na munafikai, alladhina fasada batinuhum, wanda batininsu, wannan zuciyoyinsu kenan ya ɓaci, wanda baɗininsu ya ɓaci, wa salaha zahiruhum, zahirinsu kuma ya gyaru, fi ma ya budu nasi, cikin abin da ke bayyana ga mutane. Faqala, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa minan nasi ta'ifatun yaz'umuna annahum mu'minuna yaquluna zalika bi alsinatihim khawfan ala dima'ihim wa amwalihim wa hum fil batini kafiruna. Sai Allah ya ce, wa minan nasi ta'ifatun, Allah ya ce daga cikin mutane akwai waɗansu tawaga, yaz'umuna, suna rayawa, annahum mu'minuna, cewa su ɗin muminai ne. Yaquluna zalika, suna faɗin hakan cewa su ɗin muminai ne, bi alsinatihim, da harasansu da bakunansu, khawfan ala dima'ihim, saboda tsoro wa jinanansu, tsoron kada a kashe su a zaci cewa su ma kafirai ne. Wa amwalihim, hakan nan saboda tsoro ga dukiyoyinsu, dan kada a kama dukiyoyinsu a maimakon ganima. Malam ya ce wahum fil batini, su ɗin a baɗini kafiruna, kafirai ne. Sai namba na gaba, malam ya ce ya'taqiduna bi jahli ma annahum yakhda'una Allah wal mu'minina bi izharil imani wa ibtanil kufr. Malam ya ce ya'taqiduna, namba na tara kenan ko, ya'taqiduna bi jahlihim, suna kudircewa da jahilcinsu, annahum yakhda'una Allah, cewa su ɗin suna yaudarar Allah ne, wal mu'minina, da mu'minai, wal mu'minina, da kuma mu'minai, cewa su ɗin suna yaudarar mu'minai ma, bi izharil iman, da bayyana imani da suke a zahiri, wa ibtalil kufr, da kuma ɓoye kafirci da suke yi. Walakinnahum, sai dai cewa su, la yash'uruna bi zalika, wato ba sa sanin hakan, cewa kansu suke yaudara kenan. Li'anna Allah ta'ala, saboda Allah subhanahu wa ta'ala, ya'lamu sirra wa akhfa, ya san abin da yake ɓoye da kuma abin da yake mafi ɓuya, da Allah ya san shi kenan. In ma sun bayyana Allah ya sani, in ma sun ɓoye Allah ya sani. Wa qad atla'a al-mu'minina ala sifatihim wa ahwalihim. Wa qad atla'a al-mu'minina, haƙiƙa Allah ya tsinka yadda mu'minai, ala sifatihim, ga siffofinsu su ɗan munafukai, wa ahwalihim, da kuma halinsu, Allah ya tsinka yadda mu'minai akai. Sai aya ta gaba, ina jin ita ma mun karanta ko? Sai namba na 10, malam ya ce wasababu anna fi qulubihim shakkan fazadahum Allahu shakkan ila shakkihim, wal jazaa'u min jinsil amal, wa lahum adhabun alimun fid darki al asfali minan nari bisababi kadhibihim ala Allah wa ala an-nasi wa takdhibihim bima ja'a bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ina jin nan ne ƙarshen inda muka tsaya. Malam ya ce wasababu, namba na 10, malam ya ce wasababu, sababi shine dalilin da yasa Allah yayi musu haka shine anna fi qulubihim shakkan, lalle a cikin zukatansu akwai shakka, akwai kwakwanto, ba sun yi imani ba ne tsantsa. Fazadahumullahu shakkan, sai Allah ya ƙara musu wani shakku din, ila shakkihim, zuwa ga wancan shakku nasu na farko. Malam ya ce wal jaza'u, sakamako, min jinsil amal, yana daga jinsin aikin da mutum yayi kenan.
In mutum yayi mummuna sai a sakanta masa da mummuna, kamar yadda su ma nan sun yi mummuna ne, shi yasa Allah yi musu sakayya da mummuna. Walahum azabun alimun, sa'annan suna da azaba mai raɗaɗi, fiddarkil asfali minan nari, cikin rufi na can na ƙasa daga cikin wutar jahannama, bi sababi kazibihim ala Allah, saboda sababin ƙaryar da suka yi wa Allah, suka bayyana sun yi imani gare shi, wa ala nasi, sa'annan saboda sababin ƙaryar da suka yi wa mutane ta hanyar bayyana saɓanin abin da ke cikin wannan saɓanin abin da ke cikin zukatansu, wa takdhibihim, da kuma ƙaryatawarsu, bima ja'a bihi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Saboda abin da manzon Allah ya zo da shi shine sai ka yi imani a zahiri da baɗini, an gane? To su ɗin kaga kenan in suka yi imani a zahiri ba su yi imani a baɗini ba, kaga sun ƙaryata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na addinin musulunci. Ina ganin anan za mu tsaya. Duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, nan wanda muka yi kuskure daga gare mu ne Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna sharra ma qadat, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yudhillu man walayt wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt, lakal hamdu ala ma qadait wa laka shukru ala ma atait, nastaghfiruka Allahumma min jami'i dhunubi wal khata'a wa natubu ilayk, la malja wa la manja minka illa ilaik. Ƴan uwa, kada mu gushe muna sanya malaman mu masu girma a cikin addu'a, ba su da lafiya. Akwai Sheikh Abdul Wahab, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, an kwantar da shi a asibiti, ba shi da lafiya, an masa aiki. Allah subhanahu wataala ya ba shi lafiya, Allah subhanahu wataala isa kafara ne. Haka kuma akwai Dr. Idris, shi ma ba shi da lafiya, shi ma yana can a Makka, shi ma Allah maɗaukacin sarki ya ba shi lafiya, Allah ya sa kafara ne. Allah subhanahu wataala dukkanin waɗanda ba su da lafiya su ma Allah ka ba su lafiya. Na'am, amin. Assalamu alaikum warahmatullah.